Manya da dama sun yi umarni da a ɗan ce wani abin komin ƙanƙantansa, musamman wato abin ya ɗauki wani fuska. A Allah ya yafe musu, ya yafe mana gaba ɗaya. To, wato shi addini baya tsayuwa da propaganda. Gaskiya ba ta buƙatar propaganda. Kuma shi propaganda zai iya nasara na ɗan lokaci. Wai wani mai hikima yana cewa za ka iya yaudara ko ha'intan dukkan mutane na ɗan lokaci, ko mutane kaɗan na lokaci mai tsawo, amma ba za ka iya yaudaran dukkan mutane na dukkan lokuta ba. Saboda haka idan mutum ya san abin da yake kira zuwa gare shi gaskiya ne, ba sai ya haɗa da propaganda ba. Abin da ake ta yi, na san wasunsu, kuma masu yi suna bani tausayi. Wallahi na san wasunsu, abin da ake yi na ga inda ake kamawa da niyan karyawan, wallahi inuwanmu ne, wallahi Allah inuwanmu ne, ba mu ba ne. Wajen da ake tunanin in an kama za a karya, za mu karye, wallahi inuwanmu ne, ba mu wajen. To, Allah ya taimake mu. Wannan hadisin da haka taƙaice kamar yadda nace za mu ɗan taɓa dai kaɗan, sannan sai mu koma kuma kaɗan mu yi ta'aliki akan wancan matsalar gwargwadon abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bada iko.